Ya sunan mai aiki tukuru ko mai ƙoƙari da Turanci? Ana kiran shi hard working. Hard working. Mai aiki tukuru ko mai ƙoƙari. Hardworking people achieve success. Hardworking people achieve success. Mutanen da suke aiki tukuru suna cimma nasara. Hardworking people achieve success. Mutanen da suke aiki tukuru suna cimma nasara. Strong. Idan aka ce strong, ana nufin mai ƙarfi shine strong. He is a strong man. Shi mutum ne mai ƙarfi. He is a strong man. Shi mutum ne mai ƙarfi. Idan kuma aka ce wise, ana nufin mai hikima. Wise, mai hikima. The old man is very wise. Tsohon yana da hikima sosai. The old man is very wise. Tsohon yana da hikima sosai. Yaya za ka bayyana mutum mai surutu da Turanci? Mai surutu da Turanci ana kiran shi talkative. Talkative shine mai surutu. She is very talkative. Ita mai surutu ce sosai. She is very talkative. Ita mai surutu ce sosai. Yaya za ka bayyana mutum mai shiru-shiru? Mai shiru. He is a quiet person. Shi mutum ne mai shiru. He is a quiet person. Shi mutum ne mai shiru. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp. Ga namban mana akan screen, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana, banda kira.